Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin na Afirka Gari Ya Waye shirin da ke kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa da nishadantarwa game da faɗakarwa. Hakanan kuma shirin kan je wato garzaya lungu da sako na sassa na ƙasar nan domin jiyo ra'ayoyin 'yan Najeriya. Inda shirin yakan gaito muku masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu shari'a da shari'a da bashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda shirin daga bisani kuma zai shiga zagaye na biyu, wato sharhin jaridu, wanda za mu kawo muku fassarar kanun labaran jaridu da suka fito daga jaridu daban-daban a kowane safiya. Wanda mukan ga yau gogaggun 'yan jarida masu fashin baki da shari'a akan al'amura na yau da kullum domin tattauna da su a cikin shirin. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau da yardan Allah muna ɗauke da wato muna tare da Injiniya Magaji Muhammad a bakonmu na Afirka Gari Ya Waye. Sai kuma bakonmu na biyu muna ɗauke da wato Malam Muhammad Kabir wanda aka sani da Buhun Ƙararren Abuja. Masu kallon mu, muna gode Allah, muna ƙara neman taimakon sa. Allah ka kiyaye mu, ka kare mai, Allah ka rufa mana asiri duniya lahira. Allah ka biya mana dukkanin bukatun mu na alkhairi. Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ka zaɓa wani abu mafi alheri a rayuwar mu. Ya Ubangijin Allah, muna roƙa gafarta iyayenmu da suka mu gidan gaskiya, yayyin mu, kannin mu, abokan mu da sauran uwa musulmai baki ɗaya da suka mu gidan gaskiya ko yanta mu. Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka azurta mu ta inda muke tsammani, ta inda ba mu tsammani. Allah ka biya wa dukkanin bukatun mu na alkhairi, ka kiyaye mu, ka kare mu daga dukkanin wani sharri, mugun ji, mugun ki, mugun gani. Ya Allah, ka kiyaye mu, ka kare mu. Ya Allah, ka tsare mu imani. Allah, ka ɗauka darajar mu. Marasa lafiya ga Allah ka ba su lafiya, mu da ke lafiya Allah ƙara mana lafiya. Masu kallon mu, muna ba ku haƙuri saboda rashin farawa a kan lokaci. Wannan ya biyo tsaiko ne na wasu na'urori da suka fuskanci wani matsala, amma tuni injiniyoyinmu sun yi duk abin da zai yi domin shawo kan al'amarin, da fatan za a gafarce mu. Yau kamar yadda muka sani Litinin, inda mun san cewar abubuwa da dama mukan tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi al'amura na yau da kullum, inda wato za mu kalli yanayin zamantakewar mu da abubuwan da suke ta faruwa a cikin al'umma. Amma dai ko menene za mu ce mu yi haƙuri, in insha Allah rabbi a sauƙi na zuwa. Ba wai ko a hukumance ko a'a, ba ina maganan wai a gwamnatance ko wani abu ba ne, ko ina magana da yawun gwamnati na ba 'yan Najeriya haƙuri ba. Mu muna magana kawai zallan zunzurutun zaƙwaron wato a rayuwa ce. Don haka duk abin da ka gani baka same shi ba, Allah bai rubuta maka shi ba. Ya kamata a ce mutane su ringa mu ringa kai zuciya nesa. Akwai abubuwa da yake faruwa da yawan gaske, wasu an zalunce su, wasu ma ta kai ga abubuwa ga su nan an watakila zalunci na dukiya, watakila zalunci na mutunci, watakila zalunci na aiki, kowa dai da irin nashi wata matsala din. To muna fata Allah ka yaye mana damuwoyi mu, ka yaye mana matsalolin mu. Masu kallo, saboda hali na lokaci za mu je mu shiri na gaba, wato shirin nan na tarbiyya a yau. Alabashi da muka dawo kuma shirin zai daura, saboda kasancewar bakon mu tuni yana tare da mu a ɗakin shirye-shirye. Idan kun shirya, mu je zuwa mu je mu kalli shirin na tarbiyya a yau, sai mun dawo, a dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tarbiyya a Yau. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa, wanda ni Rashida Adamu Muhammad zan gabatar. A yau maudu'in namu zai mai da hankali ne akan soyayya da kuma aure. Aure tamkar halitta yake, domin yana da rai da gangar jiki, idanu da hanci, baki da ma ƙafafuwa da hannaye. Sannan yana da zuciya, yana iya kasancewa cikin farin ciki ko baƙin ciki. Kamar sauran abubuwa da jini yake gudana a jikinsu. Auren nan yakan iya kwantawa rashin lafiya. Rashin lafiya yakan yi mura da ciwon kai ko zazzaɓi da dangoginsu. Wata rana ma a ce ya gamu da tsautsayi, ya samu karaya, har wata rana ma a ce ta mutu. Shi kuwa so da ake gina auren a bisa doronsa tamkar imani yake a cikin zuciyar mutane. Don haka saɓanin aure da yake da gaɓoɓi, a zaune yake zaman dirshan a cikin zukata da ƙwaƙwalen masu shi. Yana kuma iya ƙaruwa ko raguwa. Hakan nan yana iya dacen wurin zama, shararre, gyararre, zaune a ciki, ko kuma ya samu wuri mai muni, yadda duk harkokin mutum ba zai iya zaunar da shi daidai a wurin ba. So kamar imani yake, don haka ne ma ake iya saurin gane wanda zuciyarsa take cike fal da soyayya da kuma wanda ta tsiyaye daga zuciyarsa. Wani masani Dr. Gary Chapman yana cewa soyayya aiki ce, wato ba fage ne da za ka shiga kawai ka naɗa hannuwanka ka zauna kuma ka yi tsammanin za ta ci gaba da kasancewa ba. Ƙa'idar ita ce soyayya tana ƙaruwa ne da ƙarin hidimtarwa ga wanda ake so, kuma ya ragu da ragewar hidimar. Kamuwa da so wani abu ne mai kama da tsautsayi. Sam ba abu ne da mutum yake iya tsayawa ya duba shin ya kamata ya yi ko kuma bai kamata ba. Wato dai babu wani tsayawa da mutum yake yi ya yi lissafi irin dacewarsa da wanda ko wacce zai kamu da son a mafi yawan lokaci. Shin wannan ta dace da zama uwar 'ya'yansa ko kuma ya dace ya zama abokin rayuwanta? Tana ganin girmansa, ta ji a ranta darajarsa ta kai wanda zai samu wani matsayi fiye da na iyayenta a wurinta. Babu ko shakka da yawan 'yan mata sukan kamu da so suke ganin in ba wannan saurayin ba sai rijiya. Da za ka samu wasu ka tambaye ta, kin yarda wannan gaba kaɗan zai zama wanda darajarsa ta fi na iyayenki? Kin yarda idan mahaifinki ya ce miki zo, shi kuma ya ce miki kar ki je, umarninsa za ki bi ko kuma na mahaifinki? Wataƙila a lokacin ka ji ta ce a ɗan dakata zan ƙara tunani. Me yasa? Saboda tun farko ba da tunani ko lissafi aka fara soyayyar ba. Hakanan mafi yawan samari da suke cikin irin halin, ka yi masa tambaya za ka fahimci ashe ba da cikakken hankali ya shigo harkar ba. Da za ka ga idan ya ɗan yi shiru wani lokaci, watakila maganarsa na gaba kaji ya ce da gaske nake son ta, amma dai dama ainihi ba da aure na yi niyyar son ta ba. Wannan ya tabbatar da cewa sam babu lissafi, babu wani tunani aka shiga cikin soyayyar. A ƙarƙashin wannan gaɓar da har wa yau, shi kamuwa da so ba wai yin kanka ba ne, domin kai karan kanka yadda za ka yi ƙoƙari ka ce bari in kamu da son wance, to ba za ka iya ba. Za ka iya ganin wacce ta dace ka so ɗin, kai da kanka ka san ta dace saboda nagartarta, amma kai kuma zuciyarka can ta kamu da son wata daban. Har ma ana iya yin hira da kai, kai kuma ka bayyana da kanka cewa wannan yarinyar tana da ɗa'a da kamun kai, amma tare da kana sane da wannan, kai kuma a lokacin wata daban can kake so wanda ka tabbatar sam ba ta da irin wannan nagartar. Wannan yana nuna kenan kamuwa kawai muke yi, ba zaɓe muke yi ba. Kuma mafi yawan lokaci ma mutane da sam ba su dace da mu ba muke kamuwa. To masu kallon mu, za mu dasa aya a cikin wannan shirin namu Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rashida Adamu Muhammad nake cewa mu haɗu a wani shirin.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu lokaci ya da za mu je shiri na gaba, wato shirin ra'ayoyi daga titi, inda wato wakilanmu suke fita lungu da sako domin jiyo ra'ayoyin 'yan Najeriya akan abin da yake faruwa a ƙasa. A yanzu kan a dakace mu.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a sabon shiri na jin ra'ayoyin mutane daga titi. A yau mun zo babban anguwa Life Camp a babban birnin tarayya Abuja. A yadda za mu zo muku da maudu'in da ya zo da magana akan wani zazzafar magana ko wani magana mai ciwo da budurwarka ko saurayinki ta taɓa gaya miki a rayuwarki ko a rayuwarka. Ni sunana Fatima Zahra Shu'aibu, ku biyo ni don mu je ganin ra'ayoyin mutane akan wannan maudu'i.
Sunana Kamilu Keboy. In zan iya tunawa daga farko, lokacin da dai ina makaranta secondary, akwai wata yarinya da nake so. Kuma ina lokacin ina mugun santa. Ban daɗe dai sosai haka nan ba, amma ni ma na shiga, dan lokacin ni kamar ba ma ni na shiga ba, shigar da ni aka yi. Because abokanai na suka ganta kuma suka nuna cewa kamar tsakanina da ni da ita abotar mu za ta yi daidai. To muka je dai aka fara gaggaya mata dai, ni ko ban je na same ta na faɗa mata ba, abokanai na suka yi komai. Sai daga baya ni ko ina so in je in same ta, na kase mata magana. Idan na je wajenta sai ta mun kwarjini a lokacin. To gaskiya kuma da lokacin da na je na tsaya gabanta na faɗa mata, sai take cewa gaskiya ni ba ma ni ba, inda ni kaɗai ne namijin da ya rage a duniya ma ba za ta iya soyayya da ni ba a shekarun baya. Amma to kuma kun san ikon Allah. To da a kwana a tashi, a kwana a tashi kuma dai ban san abin da ya shawo kaina tsakanina da yarinyar nan ba, sai kuma take jin yanzu babu wani wanda take so kamar ni, bayan ni kuma already wata na riga na bata zuciya na. Gaskiya ni bana double dating a soyayya, kuma ni ina riƙe amana. A ba wai na ƙi koma ba ne ba saboda bana santa, saboda dai yanzu zuciyata wata take so, kuma ita ko wancan lokacin ta karya mun zuciya. Okay, yanzu in ma za ta so ni, ba za ta so ni a yanayin da ta gani ba, sai a wani canji da ta ga Allah ya mu. Gaskiya maganar da ta faɗa ni na san na wuce haka nan, saboda ni a lokacin na san na fi wasu da dama kuma a can lokacin na da baya ma, balantana yanzu nan to.
Ahmed Omo, ni tun da muke da yarinya ta har kawo yanzu ba ta taɓa yin wani abun da ya ɓata min rai ba. Eto abun da shi ne kana iya kula da wadda ta yi daidai da kai da kuma irin abun da kake so. Kana nuna mata irin ra'ayinka, abun da kake so da wanda baka so. To hakan za ku zanna lafiya da ita. Iliminta, ilimi boko da Arabiya, alhamdulillahi tana da shi. Gaskiya ba zai iya faɗe shi ba ƙwarai da gaske. Fata alkhairi dai.
Sunana Modibo Lukaku. Gaskiya ne. In kika ce soyayya ya shafi fanni biyu a kai. Wataƙila abin da ya min daɗi daban, akwai abin da ya min daɗi a kai wanda ba zan iya mantawa ba a kai. Zan baki ɓangare ɗaya ne ko kina son ɓangare biyun duka a kai? Duba yauwa, in aka ce misali soyayya, an san cewa ta ƙunshi abu biyu: akwai farin ciki a cikin soyayya, akwai baƙin ciki a cikin soyayya. Misali an san cewa a soyayya tana zuwa da ƙalubale kala kala. Misali ni a nawa ɓangaren ta zo min da abu biyu: na samu farin ciki da farko, ƙarshe na zo na ji ɗaci, na kai matakin da na sha in tashi zaune a ɗaki in zaune kuka ban iya yi, amma ina na zuciya in haƙura in kwanta. In tashi abokina ya ce min me ke faruwa, in ce abin nan ne ya motsa, ciwon yarinyar nan ne, in haƙura da shi a kai in kwanta. Misali in na baki wannan a taƙaice a gurguje, na yi soyayya da wata ɗaliba ta a kai tsawon shekara 11.
Tun tana ɗaliba ta nake koya mata a makaranta Islamiyya, in koya mata a makaranta allo, in koya mata. Tun bata da hankali, tun tana 'yar shekara 6 haka, 7, har ta kai matakin ta fara sanin meye kunya. In ta gani tana ɓoyewa a kai haka, irin kuɗin wata haka ba ma amsa, saboda ni ba zan amsa ba, kuma sauran malamai abokaina ba za su amsa ba, ai saboda budurwan malam ce akai. Ya kai ana nan, ana nan, wata rana yarinya ta fara mallaka hankalinta. To kuma dai Allah ya sa yarinya tana da ɗan kala haka, ja ce dai misali. To ta ɗago, gayu a cikin unguwa sun ganta. Ni kuma a lokacin almajiri ne, bani da komai idan ba karatu ba, bani da ko naira. Iyaka ta kawai in an zo Islamiyya in ganta in ɗan ji daɗi, amma ba zan iya ce mata komai ba. Har ta kai a hankali na fara nuna yarinya ina son ta. Ta kai in je ƙofar gida a fitar da ita, ta zo, malam na kira, mai fira minti 2, 3, 4, 5, in tafi, ta tafi. A lokacin ba ta wuce irin shekara 12 ba haka. So shine sai mahaifin da ke gani, dan me za a ɓata mai rayuwa, yarinya tana karatu kuma a shigo mata da soyayya? Na ce to na haƙura sai ta gama karatu. Yarinya ta zo ta gama, ta zo tana gidan shekara irin 19 haka, ta gama secondary school haka. Na fito da niyya ina son aure ta. Mahaifinta ya ce to idan cewa zan aure yarinya aka, ya kamata in gwada mai sana'ata, me abin da nake. Ni kuma a lokacin wanda abin da yan tana yanzu yana min daɗi, yana min ciwo. Ciwon da abin ke min da yake cewa me zan riƙa ta da shi idan ya bani ita. Na san a lokacin bani da ko naira. Abin da kuma ke min daɗi shine akai, ko ba komai yanzu a matakin da nake ina, na mallaki fili, na mallaki muhalli, na gama gini na, na yi komai, alhamdulillahi. Amma a lokacin da ake ce man in an ban ita, ina zuwa, in za a bani ita mi zan bani da ko naira, ban da ko fili. In an ce in fito, ƙarya nake, sisi ban da shi a lokacin. Kuma ina son ta, amma ban da zan aure ta.
Sai kuma ka haƙura a lokacin?
Ban haƙura ba a lokacin.
To yanzu ita yarinyar kuna tare ko ba kwa tare?
Yarinya yanzu haka ta yi aure, ɗanta biyu. Ya ni dai rishin dai kuɗi.
To yanzu dai kai a taƙaice abin nan ne kawai da ya ƙona maka rai
Shawara ni yanzu abin da ya ƙona min rai shine kawai saboda in har mutum zai fara soyayya a wannan zamanin, na ɗaya ya nemi kuɗi. Idan ya samu kuɗin, soyayya daga baya zai same ta, saboda kuɗin ne ake gina soyayya. Kuɗi shine ke gina soyayya, shine sinadari, ma'ana kyauta da ba da kaza, anko, ɗinki da me akai da sauransu. Ni late comer ya kasa ni saboda bani da ko naira, shi kuma yana da kuɗi. Alhamdulillah. A gode. Ni shawarar da zan ba da akan soyayya, musamman ga matasan mu a wannan zamanin, kada ka zo ka samu wata yarinya mai rawar kai, saboda ka ga yarinya ta ɗan ji kwalliya, ta ɗan sha hoda haka akai, ta ɗan iya kwalliya, ta zo ta ruɗa ma tunaninka, ka ɗan fara samun yar 5 da 10 ka rikice, kai ta mata hidima. Abin da ya fi kamatuwa ga matashi, ka manta da yarinyar, ka nemi kuɗi akai, ka gina muhalli, ka samu sana'a. Ko da yaushe mata ƙara haihuwarsu ake kala kala masu kyau, wanda duk sanda ka nema za ka auri abinka a kowane irin lokaci. Amma lokacin neman kuɗi kawai yana ƙurewa da neman ilimi. Ka samu kuɗi, ka samu ilimi shine good a rayuwa, za ka iya samun duk abin da kake buƙata. Mata yanzu ake haihuwarsu. In yanzu ka ga wata, kai a ranar ɗaurin auren ka ma sai ka ga tafi matarka kyawu, sai dai ka haƙura kawai ka zauna da matarka saboda soyayya. A shawarce kenan, a nemi kuɗi, a nemi kuɗi, a nemi kuɗi, a nemi kuɗi, a riƙe tsaba, ka nemi canji, shine maganin soyayya a wannan zamanin.
A mun kawo ƙarshen wannan mako, kuma da fatan za ku biyo mu mako na gaba. A yau suna na Fatima Zahra Shu'aibu, sai mun haɗu da ku a wani mako. Na gode.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tarihi a Yau, wanda ke zuwa muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa. A yau za mu waiwaici wanzuwar tarihin wasu harsuna a nan nahiyar Afirka da kuma duba yawan waɗanda ke magana da su. Da farkon fari ya dace mu dubi tarihi da yaɗuwar harshen Swahili a matsayin shimfiɗa. Ta tabbata Swahili ne harshen da aka fi yawan amfani da shi a kudu da hamadar Sahara, yayin da ya mamaye ƙasashe kamar Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, sai Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ƙasar Comoros, Mozambique, Malawi da kuma ƙasar Botswana. Alƙaluman sakamakon bincike sun bayyana cewar akwai masu magana da harshen inda ya kai adadin mutane miliyan 100. Binciken ya kuma nuna cewar harshen Swahili yana ci gaba da yaɗuwa, inda har ya nausa cikin yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ya ratsa tsakiyar yankin Afirka. Alal misali kamar ƙasar Yemen da ƙasar Oman. Masana da manazarta tarihi sun yi saɓani a tsakaninsu wajen lalubo tushen mafari, ko in ce asalin wurin da harshen Swahili ya samo asali. Rukunin farko sun nuna cewa mu'amalar kasuwanci tsakanin fataken Larabawa da baƙaƙen fatar Afirka ita ce silar samuwar harshen Swahili. Zuwan Larabawa gabacin Afirka shekaru aru-aru yayin da suke yada zango ya taimaka matuƙa. A fahimtar su, wannan ita ce dogararsu a kai, a nan ne aka yo rancen harshen aka zuba Shi a cikin wasu harsunan. A cewar rukuni na biyu, saboda girman matsayin nahiyar Afirka da ta shafe shekaru aru-aru tana karɓar baƙi daga nahiyoyi kamar Asiya da Turai, zuwan waɗannan baƙin a matsayin masu bincike tare da aikin mishan, wato yaɗa addini da kasuwanci a matsayin mulkin mallaka shi ne dalili. Alal misali, marabtar Sinawa, Larabawa, Indiyawa, Farisawa da kuma Turawa ya taimaka wajen hulɗa da cusa mu'amalar da ta haifar da ɓullar harshen Swahili, wanda kuma a ƙarshe ya nashe da harshen Bantu. Bugu da ƙari, tsawon lokaci daga bisani an samu fifikon tasirin rancen musayar kalmomin Larabci fiye da sauran harsunan. Aron kalmomi da al'adu daga cikin harshen Larabci ya yi matuƙar tasiri. A nan kuma za mu bi waɗannan ƙasashe ɗaya bayan ɗaya domin gano alƙaluman mutane da suke magana da harshen na Swahili. Tanzania ƙasa ce mai harsuna da yawa. Akwai harsuna da yawa da ake magana da su a cikin ƙasar, kuma Swahili na ɗaya daga cikin waɗanda ake magana da su ne na asali kuma yake da rinjaye ga yawancin jama'a. Sukan yi amfani da harshen a mu'amalar yau da kullum kamar kasuwanci, cinikayya, harkokin gwamnati, rubuce-rubucen al'adu da addinai da harkokin makarantu da wasu ire-iren wannan. Swahili ne ke kan gaba da kowane harshe. Wannan ya samo asali ne tun daga lokacin bayyanar dakarun mulkin mallaka. Ana magana da shi a matsayin yare. Yana aiki a zaman harshen ƙasar, ma'ana Swahili shi ne yaren ƙasa wanda hukuma ta amince da shi. Akwai wasu masu jin Swahili fiye da harshen Ingilishi a Tanzania, kamar yadda alƙaluman diddigin bincike suka wallafa suka ajiye a ɗakunan ajiyar sakamakon bincike daban-daban kan yaɗuwar harshe. Duk da cewar akwai wasu harsuna a ƙasar waɗanda suka fi ƙarfin Swahili, amma tuni ya haɗiye su gaba ɗaya. Ba ka jin ɗuriyar kowanne illa dai labarin Swahili kawai. Kashi 70 cikin 100 na 'yan ƙasar ta Tanzania ne ke amfani da shi, kamar yadda sakamakon nazarin yaɗuwar harshe da kuma ayyukan karance-karance da rubuce-rubuce na yau da kullum ya nuna da kuma hujjojin dogaro na gaskiya. A ƙasar Kenya kuwa, Swahili ɗaya ne daga cikin harshe na biyu wanda a hukumance gwamnatin ƙasar ta Kenya ta rattabawa hannu, sai wasu jerin harsunan da suka biyo baya cikin harsunan ƙasar huɗu bisa ga tsarin mulki. An ƙiyasta cewa kusan kashi 80 na al'ummar Kenya suna jin Swahili a matsayin yare na farko, wato tamkar harshen uwa yake a gare su, a yayin da wasu ke cewa yana iya zuwa a matsayin harshe na biyu, abin nufi harshen aro. Don haka in an lura a nan, Swahili ya zama hankaka mai da ɗan wani naka. Bisa ga ƙidayar jama'a a shekarar 2001, ƙididdigar ta nuna cewa kashi 50 na al'ummar ƙasar suna magana ne da harshen Swahili, yayin da kashi 8 kuma suka zaɓi magana da Faransanci, sai kuma kashi 5 da ke magana da harshen Ingilishi, ma'ana Turanci. Burundi ita ma tana ɗaya daga cikin jerin ƙasashen da harshen Swahili ya mamaye, duk da ganin akwai wasu rayayyun harsuna da suka so daƙile shi kamar irin su yaren Kirundi, hakan bai hana harshen Swahili yaɗo ba. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, a nan ma dai harshen na Swahili ya ɗebi rabonsa ba tare da samun wani tarnaƙi ba, domin kuwa Swahili shi ne yare mafi yaɗuwa da ake magana da shi a gabashin Equatorial Afirka. Amma babba shi ne Kingwana, wani lokaci ana ganin shi ne na farko a ƙasar, sai mai biye masa baya Swahili. A can ƙasar Mozambique kuwa ana amfani da yaren Swahili a matsayin yare na biyu da kusan kashi 10 ko fiye da haka na al'ummar ƙasar. Ana magana da shi a yankunan arewaci da tsakiyar ƙasar, kuma ana amfani da shi a zaman harshen farko da wasu tsirarun mutane a Mozambique, galibi a yankin guda biyu da aka fi ambata wanda aka fi samun rinjaye bisa binciken masana yaɗuwar harshe a nahiyar Afirka. Har ila yau ita ma dai ƙasar Comoros tana da alaƙa da Swahili matuƙa, amma an san su a matsayin harsuna biyu daban-daban, wato mabambanta, maimakon Comorian da ake rarraba su a matsayin yare na Swahili, Saboda akwai kamanceceniyar harsunan mai yawan gaske cikin kalmomi da zantuka masu nuna 'ya'yan gida ɗaya ne. Duk da yake Comorian na iya zama yaren da yawancin mazauna wurin ke amfani da shi, Faransanci shi ne ainihin harshen da ake magana da shi a hukumance, kuma shi ne harshen da ake magana da shi tare da Larabci a matsayin wani ɓangare na tsarin karatun makaranta a tsibirin. Wannan ya samo asali ne daga mulkin mallaka, amma duk da haka Swahili na ci gaba da mamaya. A ƙasar Malawi kuwa yaren na Swahili ya samu karɓuwa matuƙa a shiyyar arewacin ƙasar, yayin da har gwamnatin ƙasar ta soki masu aniyar watsi da harshen. Alal misali, shugaban ƙasar Malawi Lazarus Chakwera ya umarci hukumomin ilimi a ƙasar da su gaggauta fara shigar da harshen Swahili cikin manhajojin makarantun ƙasar domin samun sauƙin hulɗar kasuwanci da ƙasashe masu amfani da harshen na Swahili da wasu dalilai da za su bayyana a nan gaba. Bisa bin diddigin alƙaluman sakamako da muka tattara muku ta hanyoyin bin wasu daga cikin ƙasashen ɗaya bayan ɗaya, ya nuna a zahiri da gano yawan mutanen da ke amfani da harshen Swahili a yau da kullum, ya tabbatar mana da cewa harshen Swahili ya mamaye ƙasashen gabacin Equatorial Africa da babban sakamako mai rinjaye. Hujja ta biyu kuma ita ce yin nazari da tattara sakamakon masana yaɗuwar harshe. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan tarihi na harshen Swahili wanda ya mamaye mafi yawancin ƙasashen Afirka, ko mu ce shi ne harshe na farko da ya fi tasiri a ƙasar ta Afirka. A nan za mu dasa aya, mu haɗu da ku a shiri na gaba domin kawo muku wani tarihin. Ma'assalam.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biyar mu da a cikin shirin, kun dai ji yadda wato muka kawo muku wato shirye-shirye da suka haɗanci tarbiyya da kuma wato a tarihi, tare da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A daidai lokaci kuma za mu je ga bakon wanda tuni ya samu ɗakin shigowa cikin ɗakin shirye-shiryen mu, wato Injiniya Magaji Muhammad, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Injiniya, barka da shigowa.
Abdul Fattah, ina kwana, al'amura, ƙoƙari?
Na'am, alhamdulillah.
Sannu sannu.
To masha Allah. To masu kallon, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa. Injiniya, barka da shigowa.
Abdul Fattah, al'amura, ƙoƙari?
To alhamdulillah.
Sannu sannu.
Injiniya, zan so mu fara da kallon zaɓen jihar Ondo da aka gabatar, wanda ya bawa shi wato bayan gudanar da zaɓe ta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana gwamna Aiyedatiwa a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe daga jam'iyyar APC da tazara mai yawan gaske. Mun jiyo shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje yana cewa wannan somin taɓi ne, dama tun da aka yi zaɓen Edo ya ce haka za su ƙwace dukkanin sauran jihohin da PDP take mulki, inda kuma ya ce wannan somin taɓi ne kuma haka za su yi a shekarar 2027.
Injiniya, me da aka iya cewa?
Assalamu alaikum Abdul Fatah, ya al'amura ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To, dangane da zaɓen
jihar Edo, jihar na'am, jihar Ondo.
Jihar Ondo da aka gama a wannan satin da ya shige. A hukumar zaɓe ta tabbatarwa gwamna mai ci na APC certificate of return da ake kiransa da Turanci.
Na dawowa.
Ko kuma certificate na dawowa cewa shi ya ci zaɓe. To, muna fata zaɓen da aka yi na hakika aka yi, an baiwa talakawan Ondo 'yanci su zaɓi abin da suka zaɓa. Mu kullum abin da muke faɗi, talaka su yi ƙoƙari su zaɓi nagari. Yayin da suka zaɓi nagari, su ne za su amfana da shi tsawon shekara 4. To, fatanmu Allah sa nagari suka zaɓa, da fatan cewa kuma zai musu adalci kan mulkin da suka zaɓe shi bisa.
Na'am. To amma injiniya, ya kake kallon yadda zaɓen ya gudana? Misali, kamar yadda aka samu tazara mai yawa, wannan hakan ya nuna cewar har yanzu al'umman ƙasa suna ɗaukin dawowar jam'iyyar APC shekarar 2027?
A wani lokaci jama'a za ka ga sun fito da yawa wajen zaɓe, wani lokaci kuma in zaɓen ya fita ransu, za ka gama ba za su fito sosai ba, sai waɗanda suke tunanin su jam'iyyar da suke so ɗin za su iya fitowa, saura kuma suna iya cewa su ma zaɓen ma ba za su yi ba. To, yayin da opposition a faɗin Turawa ko kuma jam'iyyu na hamayya da yawa ba su fito ba, to za ka ga cewa a sakamakon zaɓen completely ya yi ƙasa sosai, so sai ka ga an samu tazara mai yawa.
Na'am. To amma me kake ganin cewar jam'iyyar APC za ta iya, tunda tana cewa wannan sharan fage ne, za ta kai bindanta?
To, mu dai fatan mu a kullum 'yan Najeriya su yi ƙoƙari su tantance, su zaɓi mutane na gari irrespective of party a faɗin Turawa, ba sai sun dogara kan maganan party ba. Su yi ƙoƙari su saita kwakwalwansu a kan mutane na gari masu kishin Najeriya wanda za su iya fitar musu kitse a wuta, ko da party A ne ko party B ne ko party C, wanda dai suka gani kirki a kowane party ne, sai su zaɓe shi don ya fitar musu da kitse a wuta. Shine fatan mu.
Me za ka iya cewa dangane da wasu kalamai da aka jiya tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yana akan shugaban ƙasa mai ci Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kiran shi da kalmar na Baba Gosulo?
To, alal hakika mai girma tsohon shugaban ƙasa a Olusegun Obasanjo dama ya saba tofa albarkacin bakinsa a dukkan shugabanni ma da suka shige. Lokacin Jonathan ya yi haka, lokacin Buhari ya yi haka, don ya haka yanzu ba wani abu ne. Amma mafi yawan lokaci in har tsohon shugaban kasa mai girma Obasanjo ya yi magana, to alal hakika kusan kukan kurciya yake yi, sai mai menene yake ganewa, sai mai hankali ke ganewa. So wani lokaci, duk lokacin da ya furuce, to alal hakika a bibi abin da kyau, watakila ya ga cewa ko akwai kuskure da aka yi, yana nema a yi gyara.
Na'am. Ya ƙara yin wani kalma kuma inda ya buƙaci Tinubu da ya kori shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC, shi Obasanjo dai.
To, watakila ya ba da wasu dalilai ne, ban sani ba, sai ka ƙara mun bayani.
Kawai dai saboda wasu hujjoji da ya bayar na cewar ana samun rashin ingancin zaɓe a ƙasar nan.
To, alal hakika yayin da aka auna mizanin mutum aka ga ya sauka akan yadda aka san shi, to ba koransa ya kamata a yi ba, a ja hankalinsa don ya gyara. In wajensa ne ko kuma wajen mukarrabansa ne, sai a ƙoƙari a gyara. In har gyaran ne ba zai yiwu ba, sai a ƙoƙari a samu wani wanda fi shi cancanta sai a saka a wajen.
Menene kalaman Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso suke nufi akan cewar a yankin Lagos na yunkurin mallake arewacin Najeriya, in ji Kwankwaso?
Ban gane bayanin ka ba.
Kawai ya yi wani kalma ne inda ya hannunka mai sanda, inda yake cewa tsohon, wato tsohon, ga je cikakken labarin, tsohon gwamnan jihar Kano, wato kuma shugaban jam'iyyar shugaba kuma jigo jam'iyyar NNPP, A Sanata Rabiu ya yi zargin cewa wato yankin Lagos yana yunkurin mai ƙarfi, wato yana nuna ƙarfin mallake arewacin Najeriya. Jagora ya yi wannan zargi ne a Kano a Lahadin da lokacin da yake bikin yaye ɗaliban jami'ar Skyline da ke birnin na Kano. Duk da yake bai ambaci suna mutanen yankin na Lagos da yake zargi da suna neman yi wa arewacin ƙasar nan mulkin mallaka ba, sai dai suna ganin yana magana ne game da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda tsohon gwamnan Lagos ne kuma babban mai faɗa a ja yankin kudu maso yammacin Najeriya. Kwankwaso ya ce akwai yunkuri mai ƙarfi daga yankin Lagos na mallake wannan ɓangare na arewacin Najeriya.
To wataƙila a tsohon gwamnan jihar Kano da tsohon minista na tsaro, a Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wataƙila yana neman ya haskawa 'yan Najeriya fitilan cewa shugaban ƙasa yana son dukkan haraji da aka biya na VAT a tura ribar zuwa inda headquarter take. To headquarter mafi yawan bankuna baki ɗaya, in ma ban ce dukansu ba, duk a Lagos suke. Yawancin ma'aikatu kamar su NPA, su NIMASA da sauran manyan ma'aikatun gwamnati baki ɗaya a Lagos suke. To in har ƙudurin gwamnatin tarayya na cewa duk harajin da aka tattara a proceed ɗin ribar za a turawa kashi kusan 60 zuwa headquarter ta Lagos, to wataƙila ya nuna 'yan Najeriya su hankalta su gane abin da shugaban kasa yake nufi, tun da shi ma dan Lagos ne, ya gwamnan Lagos shekara 8, ya fito daga Lagos, ya yi sanata ma Lagos din. To wataƙila shi ne yana ƙoƙari ya nuna wa 'yan Najeriya su hankalta akan wannan magana ne.
Na baya ga wannan, mu kalli shafin al'amura na yau da kullum. Mu leka jihar Gombe, mu je mu ga yanayin ayyuka da shi mai girma gwamna yake yi dangane da misali akwai ci gaba da abubuwa sababbin kirkire-kirkire da ya na musamman ma samar da wuta na jiha da kuma mayanka da ake ganin cewa za a fara safarar nama zuwa ƙasashen Larabawa. Ya kake ganin wannan zai taimaka wajen bunƙasa harkan tattalin arziki na jiha din da ma arewa da ma ƙasa baki ɗaya?
To alal hakika hangen da mai girman gwamnan jihar Gombe yi, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, hange ne mai kyau, hasashe ne mai kyau, inda dukkan gwamnoni ba ma na arewa ba, na dukkan Najeriya za su haka, kowa zai a iya jiharsa. To alal hakika ba ƙaramin ci gaba za a yi ba, domin ya kira mutanen China an zauna da su akan za a samu kusan megawatt 100 na solar energy, wanda kuma dama akwai na hydro na Daɗin Kowa kusan a rabin wannan, kusan kashi a megawatt 50 ne ko 75 nan ma suke so su yi. Inda a ce sauran gwamnoni suna irin wannan hasashen, to alal hakika da za a samu ci gaba mai yawa. To da a ce tazara da kudancin Najeriya take baiwa arewacin Najeriya ba zai fito a fili ya bayyana haka sosai ba. To ƙuduri ne mai kyau, da kuma yin kama da za a yi na zamani a nan Gombe a aika namu zuwa ƙasashen Laraba da sauran wurare a duniya, to abu ne mai kyau. To ba gwamnan Gombe kaɗai ya kamata ya ba, sauran gwamnoni ma ya kamata su yi hange irin nasa, su kwatanta domacin su haɓaka tattalin arzikin jihohinsu da shiyarsu da kuma ƙasar baki ɗaya.
To amma ya za ka bayyana wajen samar da aikin yi fa?
A in aka ce haɓaka tattalin arziki, da zarar ya faru, alal hakika za ka samu mizani na samun aiki daga sama har ƙasa ya tashi sosai.
Na'am. Ba ga wannan, mu leƙa jihar Taraba, mu je mu kalli a wani daga cikin jajirtattu kuma dattijo a wannan jiha din, High Chief Ezekiel Irmiya Afukonyo, ya yi yunkurin samar da wata gidan talabijin domin samar da aikin yi. Idan irin waɗannan suna faruwa a jihohi, musamman kowa ya gina nashi, misali in kai ɗan sanata ne ka je ka samar da wani abu wanda matasa za su ringa yi, ya irin wannan yunkurin zai taimaka wajen misali a rage zaman wando ma matasa ran suka gama makaranta da dai makamantansu?
To alal hakika inda za a samu jajirtattu fitattu irin su Chief Ezekiel, alal hakika na Taraba, in an samu haka Adamawa, aka samu haka a Gombe, aka samu haka a Yobe, Ogun, Ondo, Oyo, to alal hakika ɗaiɗaiku na jihohi, fitattun mutanen wurin in suka ƙoƙari suka tallata wani abu da zai taimaka wa matasa wajen samun aiki, kamar shi Chief Ezekiel ya ka gidan TV ma jihar wanda za a samu 'yan ƙasa Da ma ba 'yan ƙasan ba za su samu aikin yi. To Allah hakika abin da ya yi abu ne mai kyau. Ana musu fatan Allah taimaka masa, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa zuciyarsa a irin wannan ayyukan.
Na'am, to bari mu kalli hauhawan farashin kayayyaki da kuma yanayin tsadar rayuwa, me za ka yi cewa?
To Allah hakika hauhawan kayayyaki ya yi yawa sosai. Muna fata gwamnatin tarayya za su yi dukkan mai yiwuwa su yi ƙoƙari su tabbatar da sun sama wa kuɗin ƙasar a that is a value, daraja. Barin kuɗi yana ta karya darajar kuɗi shine yake kawo hauhawa. In ba sun jajirce ba, sun tsewon daka ba, sun ƙi su biya Turawa, su tura abin da yake faruwa, da zarar kuɗin ku ba na Najeriya ko na ina ma mutu, su ribar su ne, saboda dala ta ƙara tashi. Su kuma duk abin da suke so kenan. Da zarar sun samu shugabannin da ba jajirtattu ba, ba masu kishin ƙasarsu ba, to alal hakika haka za su ta yi su ta ruguza kuɗin ku domin nasu ya tashi.
Na'am, to wajen tsadar rayuwa fa?
Mutuwan kuɗin naku shi ya kawo tsadar rayuwar. Da zarar kuɗin ku, tattalin arzikin kuɗin ku ya da darajarsa, tattalin arzikin ku zai tashi, to za a samu rayuwa ingantacce.
Amma injiniya, wasu suna ganin cewar a wasu tsare-tsaren manufofin gwamnati ne suka yi tsauri shine jefa 'yan ƙasa a cikin wannan yanayi, musamman cire tallafin man fetur da wasu ƙarin cire tallafe-tallafe da aka yi a wasu ɓangarori.
To hakika ba ma neman kowane irin tallafi, na mai ne kawai muke so a dama da tallafin mai. Ina ka da tallafin mai, komai ma zai koma da gindinsa ya zauna. A dukkan ɓangarori da gwamnatin tarayya, jihohi, local government da ward level, fidda tallafin mai ne ja musu duk halin da suke ciki.
Na'am. To bari mu karkare da misali, idan ka kalli yanayi na wato bayan shi hawan farashin kayayyaki da akwai 'yan kasuwan da ake zargi wanda suke tsawwala, wanda a kwanakin baya ma an hangi wasu suna zuwa gonakan mutane suna sai abincin tunkan a girbe shi, su je su adana shi, su ɓoye shi, sai lokacin da ya tsada su fito da shi.
Wallahi duka laifi ne na gwamnatin tarayya. Dalili shine doka ba ta aiki a mafi yawan shari'u. Kusan in kana da a uwa a gindin murhu, to kusan ma kai kafi ƙarfin shari'ar. Amma da a ce gwamnatin tarayya za su jajirce, dukkan wanda ya laifi daga cikin jami'an gwamnati, masu kuɗi, 'yan kasuwa, talakawa da sauran ɗaiɗaikun jama'a, a hukunta duk kowa daidai da laifinsu, to alal hakika kowa zai dawo kan taitayinsa.
Na to kana ganin batun maganar shi dokan nan, misali a iya cewa za a waye gari za a tabbatar da cewar yau ana bin doka a ƙasar nan? Saboda 'yan ƙasa akwai dokokin ma wani dokan ma 'yanci ne ba su amma ba su san shi ba. Ga wani dokan kuma abu ne wanda ake kar a yi shi, amma sai ka samu an yi watsi da shi. Ga cin hanci da rashawa ya yi katutu, ga rashin bin doka da oda ya yi katutu a ƙasar nan. Shin akwai lokacin da za a iya cewa a gaba watakila za a iya samun?
In har gwamnati tarayya, gwamnatocin jihohi da na local government suka tsaya kan diddigen su, alal hakika komi zai tafi daidai. Amma muddin suka bar komi saka ba su mai da hankali a kai ba, komi ƙara lalacewa zai.
To amma me za ka iya cewa dangane da yanayin al'amuran da suke tafiya? A iya cewa daga gwamnatin tarayya ne ko kuma daga gwamnatocin jihohi ne ko kuma na ƙananan hukumomi?
To alal hakika lalacewar gwamnati da sauransu wani lokaci yana komawa kan talakawa, domacin talakawan dole sai sun zaɓa kansu ingantaccen abu da zai riƙe su har tsawon shekarun da suka zaɓe su ɗin. Hakan ba zai faru ba, dole sai sun fidda son zuciya, son ransu, son ƙin aljihunsu, su nuna kishin ƙasa, son ƙasarsu, jajircewa, su zaɓi mutanen kirki da kowane matsayi, su fidda batun maganan fati ko maganan addini ko maganan ɓangaranci, kawai su tsaya akan wake kishin Najeriya, sai su ƙoƙari su zaɓi wannan mutane na kirki. In suka yi haka, to ala hakika komai zai dawo musu daidai.
Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, menene ra'ayinka dangane da nasarar da Donald Trump ya yi a zaɓen da aka yi a karo na biyu?
To alal hakika ina musu fatan cewa in shi na kirki ne fiye da Joe Biden na da, To na taya su murna. In kuma ba na kirki ba ne, muna fata ya zamanto na kirki tun da ya zamanto zaɓaɓɓe gare su.
Ya tasirin nasarar nashi zai yi musamman a Gabas ta Tsakiya da take fama da 'yan abubuwan da ba za a rasa ba na taɓarɓarar zaman lafiya?
To alal hakika siyasar Amerika ta allaka akan kusan fati biyu, Republican da kuma Democrat. To a fahimtar mu a kullum su mutanen Republican su a kullum ba sa son su barnatar da kuɗin Amerika wajen Amerika, sun fi su barnatar da kuɗinsu cikin gidansu na Amerika. To kamar ɓangaren Donald Trump ba zai yadda a yi ta kashe kuɗaɗe mai yawa a wajen yaƙi mai Ukraine ko kuma Israel da Palestine da sauransu ba. Shi ba zai yadda da haka ba, domin cin yaƙi ba ƙaramin kuɗi yake ci ba. To alal hakika Donald Trump kuma yana takan tsantsan wajen neman gina haɓaka tattalin arzikin Amerika, don haka ba zai ba da faka wajen kashe kuɗin Amerika zuwa waje ba.
Na'am. To shin kana ganin cewar Najeriya, musamman ma ganin cewar ƙasa ce wadda take matsayin giwa a Afirka, ita ma akwai wannan tasirin zai iya shafanta?
Na ne?
Na nasarar shi Trump din a can.
Ina tabbatar maka Abdul Fata, Najeriya in shugabanninmu sun tsaya kan diddigansu, ba sa neman taimakon Amerika, Ingila, Faransa, Germany ko ina. Tattalin arzikinsu na kansu in suka jajirce suka tsaya suka kishin ƙasa ya ishe su.
Na'am, a cikin daga cikin masu kallon mu sun ce ka saba buɗe shirinka da tunawa 'yan siyasa lokutan da suka rage musu, amma yau wai injiniya bai yi musu ba, wanda kuma suna bibiyan ka dangane da abin da kake faɗa musu na kwanakin da 'yan
To ana hakika a zango na farko na wannan zaɓaɓɓar gwamnati ta APC wanda aka zaɓe ta ranar 29 na a shekara 2023, a yau abin da ya saura musu kwana 923. Sun ci kwana 538 a cikin zango na farko, kwana 1460. Domacin haka abin da ya sauro musu kaɗan ne, ba shi da yawa.
Na'am.
Yawa.
To menene kiran ka ga 'yan Najeriya domin ganin cewar mun tunkari matsalolin da suke damu musamman ma mahukunta da kuma 'yan ƙasa da yin haƙurin da abin da suka samu, yanayin da suka samu kansu a ciki?
To abin da muke fata dai zababbun shugabanni da kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa 'yan majalisar tarayya da na jiha san cewa talakawan sun ba su amana, su ji tsoron Allah, su riƙe musu amana bisa ga tsoron Allah. In suka yi haka za a samu sauƙin rayuwa, matsin tattalin arziki da ake ciki zai sauƙi, Allah kuma zai sa sakanya musu a mizanin a abin da sakamakonsu. So don haka muna fata a zaɓe na gaba talaka su tabbatar da sun zaɓi waɗanda za su fitar musu da kitse a wuta.
Na to a injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske. Ban sani ko kana da wani sako da kake son isar ma 'yan ƙasa.
To saƙon da zan isar shine daga gwamnatin tarayya, jihohi, local government 774, jama'a kusan sama da miliyan 250, a zaɓe mai zuwa ku ƙoƙari ku fidda batun maganar fati, ku nemi ɗaiɗaikun jama'a ingantattu daga kowane fati. In kuka yi ƙoƙari ku zaɓi mutanen kirki a majalisun tarayya na Senate da Reps, shugaban ƙasa, gwamnoni da 'yan majalisa da kuma na local government, to yayin da suka haɗu a tsakiya za su kawo wa ƙasar mafita mai kyau, saboda ƙasar ce a gabansu, abin da zai wa Najeriya kyau ne a gabansu. Za ku ga tattalin arzikin Najeriya yana ta tashi.
Na'am, to muna godiya. Masu kallon mu, shirin na Afirka Gari ya Waye kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawar take kasance tare da Injiniya Magaji Muhammad, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A daidai lokaci za mu yi ban kwana a cikin shirin tare da shi, sai kuma wani lokacin idan mai kowa mai komi ya kai mu za ku gamu tare da wani sabon shirin. Tare da fata za ku kasance tare da mu a daidai lokaci. A yanzu kuwa za mu je mu fara shirye-shiryen, wato shiga zagaye na biyu, wato sharhin jaridu. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jima ba, a dakace mu.